Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 35. Na amince ne saboda darajar iyayena, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin ɗigon soyayyarsa a zuciyata ba. Ni kaɗai na san asarar da na tafka, wacce ba za ta taɓa mayar da ko da kwatankwacin mijina ba, ballantana fa daidai da shi. Jidda ta dafa mata kafaɗa ta ce, ki yi haƙuri, yadda Allah ya baki Khalifa ya amsa abinsa haka zai musanya miki da wanda zuciyarki za ta so. Lamarin na Ubangiji ne, babu abin da zai fi ƙarfinsa, in dai bawa zai dogara da shi to ya isar masa. Fati ta ce, Jidda, har ban san kalaman da zan yi amfani da su gun gode miki ba. Kin yi namijin ƙoƙari a gare ni, Allah ya yi miki sakayya da mafificin alkhairinsa na duniya da lahira. Jidda ta ce, Fatima, godiyar nan ta isa, na gamsu Allah shi ne abin godiya da ya nufe ni da in yi hakan, da bai ba ni iko ba ban isa in yi ba. Yanzu wata alfarma nake son ki min. Fati ta ce, ki faɗa Jidda, ko mene zan miki in dai zan iya. Kin fi ƙarfin komi a gare ni. Jidda ta ce, sanin hakan da na yi shi ya sa na zo a safiyar yau ɗin nan ne mahaifiyar Ummi ta zo tana roƙona in taimaka in zo in roƙe ki ki je asibitin da Ummi ke kwance ki duba ta, domin ta farfaɗo amma tana ta kuka tana roƙon a kawo mata ke da iyayen Dr. Khalifa, za ta faɗa muku wata maganar. Da farko na ce da Hajiya babu ruwana, sai na ga ta kama kuka tana roƙon in taimake ta. Ta ce, wallahi Jidda ni ma ba laifina ba ne, ba ni da masaniya ko ta kusa ko nesa game da abin da Ummi ta aikata. Fatima ta jinjina lamarin sosai a ranta. Yanzu kam duniya ba ta da maƙiyin da ya wuce Ummi. Ji ta kamar za ta haɗiyi zuciya ta mutu saboda baƙin ciki. Me za ta yi da wacce ta raba ta da masoyinta? Kai haƙiƙa Ummi ta gama cutar ta. Har me za ta gaya mata? Babu yacce ta iya da Jidda tana ganin kimarta da yawa, don haka ta amsa mata cewa za ta. Ta sanar da Inna da Malam suka mata izinin zuwa. Dogon hijabinta mai hannu da niƙabi ta sa, rabonta da fitowa waje tun ranar da aka sallamo ta daga kurkuku. Hawaye suka dinga zuba daga idonta har suka iso asibitin. A lokacin ta ga Mama su ma suka iso su biyu. Jidda ta kira Hajiyar Ummi a waya ta ce da su sun zo, ta fito ta shiga da su ɗakin da Umman take. Duk yacce zuciyarsu ke cike da tsanar Ummi da baƙin ciki sai da jikinsu ya yi sanyi, sakamakon yacce suka ga Ummi ta yi wata muguwar rama kamar an sauya ta. Ta yi baƙi ta fita daga hayyacinta. Babu wanda ya zauna, sun ƙame ne suna kallon ta. Ummi cikin rawar murya, hawaye wasu na bin wasu ta ce, Abba, Mama, Fatima, na gode ƙwarai da kuka danne zuciyarku kuka zo nan. Na buƙaci zuwanku ne don ku ga halin da nake ciki kafin Allah ya karɓi rayuwata. Domin ni tawa ta ƙare, ba zan kai labari ba. Ba kuma so nake ku tausaya min ba don ni ba abin tausayi ba ce. Ku yi haƙuri. Kwanan Ummi 16 a gadon asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci da jami'an tsaro ta rasu, bayan aman jini ta hanci da baki da ta yini tana yi. Sai ta dinga zabura tana gwara kanta da bango tana ihu, "Na cuci kaina," shi ne kaɗai abin da bakinta yake furtawa, har ta daina numfashi. Lokacin da labarin mutuwarta ya zo kunnen Fatima ta yi kuka har sai da zazzaɓin da ciwon kai suka rufe ta. Wai shin masu karatu ku tambaye ni ina Musbahu ya shiga mana? Ku biyo ni ku ji. Lokacin da Musbahu ya tabbatar ya rasa Fatima sai ya ƙaddara a ransa cewa dama ba matarsa ba ce. Musbahu gidan kawunsa Malam Habibu ya fara zuwa ya sanar da shi abin da ya faru. Kawun ya ji ba daɗi a ransa, amma ba yadda za ya yi. In dai mutum mai hankali ne da adalci babu yacce za a yi ya yi wani zargi a kan Malam da Inna, don sun riƙe Musbahu tsakani da Allah. Allah ne bai ƙaddara Fati rabonsa ba ce. Musbahu ya shaida wa Malam cewa zai tafi garin Bauchi gun yayar mahaifiyarsa ne saboda yana so ya yi nesa da Kano, a dalilin ba ya so ya ga ɗaurin auren Fatima. Ƙarfe 5:30 na yamma ya shiga gidan Gwaggo Mairo da ke cikin garin Bauchi. Ta yi mamakin ganinsa ta ce, "Ango na amarya, kai ne tafe?" Ya ce, "Gwaggo ina wuni, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Tashi ka je ɗakin au, Sagiru yana nan yana barci, ka yi wanka ka yi sallah, zan aiko ma da abinci. Idan ka ci sai ka zo mu gaisa sosai." Sagiru kusan sa'an Musbahu ne, shi ne ɗan Gwaggo na biyar, ya biyo mata biyu maza biyu. Tun a ranar ya fara dacewa Musbahu kewar damuwar da yake fama da ita, saboda mutum ne mai ban dariya da alkhairi ga son mutane. Musbahu ya bayyana masa abin da ya rabo shi daga Kano. Sun tausaya mai sosai, ganin damuwar da yake ciki ya sa nan take Gwaggo ta ce ga ɗiyarta nan Hafsa, in dai yana son ta ta ba shi. Musbahu ya yi ɗan jim bai ce komi ba.
Gwaggo ta ce, ko ba ta yi maka ba ne? In dai ba ka son ta babu dole. Ya ce, ba haka ba ne Gwaggo, ina tunanin yacce Malam ya ce ya ba ni Fatima ta ce ta amince, sai da na saki jiki da ita na ba ta amanar soyayyata sannan ta ce ba ta so na. Dr. Khalifa take so, shi ne ra'ayinta, ni kuma ra'ayin iyayenta. Na yi mata uzuri cewa ba ita ta zaɓe ni ba, niyyar biyayya ga iyaye ta yi. Gwaggo Mairo ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, Musbahu, duk wannan abin da ya faru ƙaddara ne, Allah ya hukunta cewa ba matarka ba ce. Idan za ka lura duka kwana nawa ya rage a ɗaura muku aure Khalifan ya bayyana. Da a ce matarka ce ba zai bayyana ba, ko ya bayyana kuma ba zai yi tasiri a zuciyarta ta kalle shi da sunan so ba. Ba wai ina gaya ma hakan ne don ka so Hafsa ba. In kana ra'ayin Hafsa ga ta nan, in ba ka ra'ayinta ka yi zamanka har Allah ya ba ka wacce kake so. Musbahu ya ƙara duƙar da kai ya ce, wallahi Gwaggo Hafsa ta fi ƙarfin namiji ya ƙi ta. In ta amince da ni ma ta yi min alfarma domin ta girmi ajina. Gwaggo ta ce, kar ka sake faɗar haka, ka je gare ta ku daidaita kanku. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A cikin sati 2 Musbahu da Hafsa suka fahimci juna, ya same ta yarinya mai sauƙi da son mutane kamar mahaifiyarta, ga ladabi da biyayya, kowa ya yi farin cikin wannan al'amari a danginsu. Nan da nan aka tsaida maganar baban su Hafsa ya ce zai ba Musbahu aron gida su zauna kafin su koma Kano. Ba wani kuɗi Musbahu ya kashe ba illa iya abin da ya yo, sai da Gwaggo ta yi masa faɗa cewa da ɗaya suke da shi da Hafsa a gidan nan. Bayan wata guda aka ɗaura aure suka yi biki sosai suka kashe kuɗi. Musbahu har mamakin gatan da suka nuna masa yake. Aka gama biki lafiya aka kai amarya ɗakinta. A ranar da zai shiga ɗakin ne ya dinga tunanin abubuwan da ya tanada zai wa Fatima a ranar da aka kai masa ita. Ashe ba matarsa ba ce, yanzu haka tana can da angonta ta ma manta da shi, shi kuwa yana fama da ita a zuciyarsa. Sai da ya dinga addu'a Allah ya taimake shi ya raba shi da tunanin Fatima kada ya cutar da Hafsa, saboda ya lura Hafsa ta yi ɗamarar zaman aure da gaske tare da biyayya. Cikin ikon Allah ya taimake shi ya samu natsuwa a zuciyarsa, ya mai da hankali sosai gun kyautata wa matarsa. Suka yi zamansu lafiya kowa yana sha'awar auren nasu. Kusan watanni 6 kenan da rasuwar Dr. Khalifa. An ɗan samu ci gaba a rayuwar Fatima, saboda ta fara rage damuwa har ta shiga wata Islamiyya nan kusa da su da ake yi Alhamis da Juma'a. Ta kuma fara tunanin komawa makaranta a halin yanzu. Ba ta da aminiyar da ta wuce Jidda, ko da yaushe suna tare. Ita ma Jiddan ba ta koma London ɗin ba, ta dawo da karatunta BUK tana karantar Mass Communication. Kasancewarsu tare da Jidda ya taimaka ƙwarai gun ɗebe wa Fatima kewa. Sai dai har yanzu idan ta tuno Dr. Khalifa, takan yi kuka mai tsanani, saboda soyayyar da take masa ta yi mata yawa a zuci. Shi ya sa yau da Jidda ta zo mata da wata magana, sai da ta ji kanta ya mata tsawa. Ta zuba wa Jidda ido kawai tana nazarin fuskarta. Ba ta katse ta ba sai da ta ji ta yi shiru sannan ta miƙe zaune ta ce, Jidda, maimaita abin da kika gaya min yanzu. Jidda ta ɓata rai ta ce, kina nufin ba ki ji abin da na gaya miki ba? Na ji, ina so in ƙara ji ne. Jidda ta ce, cewa na yi yayana Usman ya aiko ni in miƙa mai ƙoƙon bararsa gare ki da fatan za ki amsa mai buƙatarsa. Fatima ta yi ajiyar zuciya ta ce, ni kam Jidda, na yi mamaki da na ji wannan maganar a bakinki. Na yi zaton koyaushe ke nake gaya wa cewa babu wani namijin da zan iya sawa a zuciyata. In haka ne kuwa bai dace ki zo min da batun wani namiji ba. Jidda ta ce, Fatima kin san dai ba zai yiwu ki zauna babu aure ba don Dr. Khalifa ya rasu. Dole sai dai ki yi haƙuri ki amshi ƙaddarar da Allah ya hukunta miki. Yarda da ƙaddara shi ne cikar imanin musulmi mumini. Ko kusa Fatima ba ta jin daɗin hirar don haka ta ce, to na ji, ba ni lokaci zan yi tunani. Ganin yadda fuskar Jidda ta nuna rashin jin daɗin maganar ta sa ta ce, ki yi haƙuri Jidda. Ba cewa na yi ba na son ɗan uwanki ba wallahi, zuciyata ce ke cikin matsanancin hali. Har yanzu ƙarfin hali nake yi. Ni na san abin da nake ji game da ciwon kisan da aka yi wa Khalifa. Na kasa sabawa da wannan damuwar. Duk namijin da na ce zan aura a yanzu na cutar da shi domin ba zan ba shi kulawar da ta dace in ba shi ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa na fidda batun aure a zuciyata. Zan yi zamana haka har lokacin da Allah zai karɓi rayuwata ni ma. To a bisa wannan ra'ayin Fatima take tafiya da gaske, ba ta son wani namijin ya sake shiga rayuwarta, ba ta son sake soyayya da kowa saboda wahalar da take sha. Amma ina, yacce ka san ƙofa aka buɗe wa maza masu son ta, wasu sukan biyo ta gun Malam ganin babu fuska ta fuskar Fatima, wasu ma ta gun tsohon surukinta Alhaji Muhammadu mahaifin Dr. Khalifa, kasancewar zumuncinsu ya daɗa ƙarfi. Abban yana da ta cewa a cikin rayuwar Fatima, ya maida ita kamar ɗiyarsa, don ma bai.
Taɓa son zuwa gidan ne a dalilin yawan kukan da take. Bayan dawowarta daga Islamiyya yau ta idar da sallar azahar, Inna ta shaida mata cewa Mama ta aiko neman ta, nan da nan ranta ya ɓaci. To kawai ta ce ta miƙe ta yi wanka ta sa wata doguwar riga ta shadda, ta sa dogon hijabi fuskar ta ba fara'a ta shiga gidan su Mama. Ta tsaya a harabar gidan tana kallon ɗakin Dr. Khalifa. Har yanzu babu abin da aka taɓa a cikinsa, har motocinsa suna nan. Ta jima tsaye a gun daga bisani ta goge hawayen da ya gangaro mata ta wuce ciki. Ta samu Mama a cikin ɗakinta tana kwance bisa gado da carbi a hannunta tana ja. Ganin Fatima ya sa ta miƙe cike da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa ɗiyata." A sanyaye ta zauna a ƙasa ta gaisar da ita, Mama ta zuba mata ido ta ce, "Fatima, kullum ƙara ramewa kike kina duhu, kullum ba ki da kuzari da walwala. Wai shin haka rayuwa za ta tafi? Tunda fa ba mu muka halicci kanmu ba, ba mu da iko kuwa da kanmu. Dole ne mu yi haƙuri da abin da Allah ya jarrabe mu." Ta dinga sharar ƙwalla tana faɗin, "Wallahi Mama ban san yacce zan yi in daina damuwa ba. Damuwa ta min yawa, ji nake yi kamar ni ma mutuwa zan yi." Mama ta ce, "Mutuwa lokaci gare ta Fatima. Idan kwana ya ƙare kowa zai mutu. Ki daure ki dinga sakin ranki kina walwala, kuma ya zama wajibi a cikin masu son ki ki fidda guda ɗaya ki aura. Samun abokin rayuwa zai rage miki damuwa." Ta ɗago ta dubi Mama ta ce, "Aure fa kika ce Mama, har da ke a masu cewa in yi aure, ke ma ba kya kishin Khalifa?" Mama ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah sarki Fatima, to idan na yi kishin Khalifa ya zan yi? Zan iya dawo da shi duniya?" Ta girgiza kai. Mama ta ci gaba da faɗin, "A daren jiya Barista Nuruddin ya zo gidan nan gun Alhaji yana son ya tambayar masa Malam ko zai anshi aurenki. Abba ya ce in tambayar masa ke, in kin amince ba ya da matsala da Barista Nura, saboda ya san iyayensa da rayuwarsa gaba ɗaya, ba buƙatar sai an yi wani bincike a kansa." Kanta ya ƙara mata nauyi, zuciyarta ta ƙara ƙuntata. Ta rasa abin da za ta ce wa Mama da Abba. Sun fi ƙarfin komai a gare ta, ga Jidda na naci a kan yayanta Usman, ita ma Jidda ta fi ƙarfin ta wofantar da maganarta saboda sadaukar da ranta da ta yi don ganin ta ceci rayuwarta. Mama ta ce, "Kina da damar da za ki je ki yi tunani. Idan har mace ta kasance mai hankali to kada ta bi ta ƙyale-ƙyalen duniya gun zaɓar miji, ta zaɓi nagari kawai. Ko da yake zaɓi yana gun Allah, idan mutum ya dogara da Allah sai ya zaɓa masa miji nagari, wanda zai riƙe shi tsakani da Allah." Fatima ta dawo gida cike da tunani a ranta. Abin da ta lura da shi shi ne zaɓar mijin aure ya zamo dole, in ba haka ba ba za a ƙyale ta ba, kuma abin takaici suna ɓullowa ne ta hanyar da suke da kima a gunta. Ta bayyana wa Innarta yacce suka yi da Mama da kuma maganar Usman yayan Jidda. Inna ta ce, "Fatima, matuƙar kina son kwanciyar hankalinmu to ya zama wajibi ki fidda miji ki aure, mu ma mun gaji da surutun da ake yi mana a dangi da mutanen unguwa." Fatima ta miƙe ta shige ɗaki ta kira Jidda a waya. Bayan sun gaisa ta ce, "Ki turo min Usman in gan shi." Jidda ta ce, "Sai yau kika ga damar ba shi izinin ya zo?" Haushi ya sa Fati kashe wayarta tana tsaki. Bayan sallar isha'i Jidda ta kira ta ta ce Usman yana bisa hanya. Wanka ta yi ta murza mai ta shiga ta sanya atamfarta sufa ta tsaya tana kallon kanta, wai yau ita ce za ta yi zance. Wayarta ta kama ringin ta ɗaga a sanyaye ta yi mai sallama. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.